ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka in uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan yammaci na Juma'a, yau 3 ga watan Jumadal Ula, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da 18 ga watan 12 miladiya ta 2020. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin suratul Baqara, muna aya ta 260 da nawa da ɗaya. Bismillah. Eh, aka ja muna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Matsalul ladina yunfiquna amwalahum, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu fi sabilillahi akan tafarkin Allah, ka mathali habbatin, kamar misalin ƙwaya ce, ambatat sab'a sanabila, wacce ta fitar da zangarniyoyi guda bakwai, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, a kowace zangarniya ɗaya akwai ƙwaya 100. Wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana ninninka ma wanda ya ga dama. Wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwa ne masani. Kamar yadda muka fara bayani a satin da ya gabata cewa wannan aya Ubangiji subhanahu wata'ala yana kwatantawa muminai ladan ciyarwa saboda shi, ladan taimako da ciyar da dukiya cikin abin da zai amfanar da al'umma, cikin abin da zai ciyar da addinin Allah gaba. Allah subhanahu wata'ala ya kwatanta wanda yake ciyarwa fi sabilillahi da wanda yake zuba irinsa a cikin gonarsa. Ya kwatanta wannan ciyarwar da yake yi fi sabilillah, ya kwatanta ta da albizra, wato ƙwayar da mutum yake, irin da mutum yake zubawa a cikin ƙasa. Saboda duk wanda zai ciyar da dukiyarsa fi sabilillahi akan hanyar Allah, dan neman yardar Allah, dan ɗaukaka addinin Allah, to daidai yake da wanda zai sanya ƙwayar iri a cikin ƙasar noma wacce take mai kyau, wadda za ta fitar da abin da aka shuka a cikinta kuma ya yi kyau, ya girma, ya yi yabanya. To wannan abin da mutum zai shuka, ƙwayar iri guda ɗaya da zai sa a cikin ƙasa, ita ce za ta fitar da zangarniya guda bakwai. Kowace zangarniya kuma tana ɗauke da ƙwaya 100, idan ka haɗa zai baka 700. To haka nan ciyarwar da mutum zai yi ko taimakon da mutum zai fitar na dukiyarsa ya bayar dan Allah, to haka Allah subhanahu wataala yake karɓar wannan taimakon, ya haɓaka masa shi, ya ninninka masa shi har zuwa wato ninkin 700. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, kamar da muka ambata a satin da ya gabata cikin littafinsa Tariqul Hijratain, yake cewa malamai sun yi saɓani game da wannan tafsirin wannan ayar. Wasu suka ce abin da Allah subhanahu wataala yake kwatantawa, yana kwatanta ciyarwar, wato nafaka, ciyarwa ko taimako da mutum zai fitar ya bayar dan Allah, An kwatanta shi da ƙwayar iri da mutum zai shuka a cikin ƙasa sannan ta fitar masa da amfani mai yawa. Wasu kuma suka ce ana kwatanta su masu taimakawa ne da dukiyarsu, ba ita taimakawar ba, a'a su masu taimakawar. Wato kamar a ce mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali badhiri habatin, wato an kwatanta su ne da wanda yake zuba irinsa a cikin ƙasa domin a samu al-mumathal wal mumathal bihi su zama sun zo daidai. Al-mumathal ko al-mushabbah shine allazina yunfiquna amwalahum, al-mushabbah bihi shine kamathali habatin. To maimakon ya zanto an kwatanta shi mai ciyarwar da ƙwayar da ake zubawa a ƙasa, aka ce akwai wani abu da aka shafe, shine mai zuba, wato mai zuba irin, shine abin da aka shafe a cikin wato ayar. Saboda haka a cikin nan akwai abubuwa guda huɗu. Akwai wanda yake fitar da dukiyarsa ya ciyar dan Allah, akwai ita ciyarwar, wannan ta ɓangare guda kenan. Ta ɓangare guda kuma akwai mai zuba irin a cikin ƙasa, akwai kuma shi irin kansa. To sai Ubangiji subhanahu wataala a cikin kowane ɓangare sai Allah ya faɗi mafi mahimmancin abin da yake wannan ɓangaren. A ɓangaren ciyarwar sai Allah ya faɗi masu ciyarwar, domin wannan shine makasudi, domin su ake so a bayyana wa irin matsayin da Allah subhanahu wataala zai kai su ta hanyar abin da suke bayarwa dan Allah. Saboda haka sai aka ambace su, ba a ambaci ciyarwar ba ko kuma abin da suke fitarwa dan Allah, domin wannan zaka fahimce shi duk sanda aka ce masu bayarwa dan Allah, ka san to akwai abin da suke bayarwa, ba sai an ambaci nafaka din ba. A can kuma ɓangaren guda sai aka ambaci shi irin, wato abin da ake sawa a ƙasa ɗin don ya fitar da ƙwayarsa, domin wannan shine mahallin mudha'afa, a nan ne ake ninninkawar. Saboda haka ba a fanci shi mai sa, wato mai zuba irin a cikin ƙasa ba, domin wannan ba shine manufar kawo misalin ba. Saboda haka misalin ana so a kawo a nuna matsayin wanda suke bayar da dukiyarsu fi sabilillah, sannan a kuma nuna yadda wannan dukiya a wurin Allah subhanahu wataala take haɓaka, ta hauhawa, ta ƙaru. Sauraka a nan akwai cikakkiyar fasaha ta Alƙur'ani da balaga ta Alƙur'ani wanda ba za ka samu irin ta ba sai a irin wannan wuri, sai a cikin Alƙur'ani. Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Abu Mas'ud Uqbah ibn Amr al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu, ki cewa wani mutum ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ainihin taguwa wacce take da akala. To jawo akalarta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ga wannan fi sabilillah, hadhihi fi sabilillah, ga wannan na bayar da ita dan Allah, a je ayi yaki da ita dan ɗaukar kalmar Allah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, laka biha yawmal qiyamah 700 naqatin kulluha makhtuma. Kana da a madadin wannan taguwa taka guda ɗaya da ka kawo mai akala, kana da taguwa 700 mai akala ranar gobe kiyama. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya karɓi wannan abin alheri naka, ya karɓi wannan taimako naka, kuma zai ninninka maka shi ranar gobe kiyama a aljanna. Hakanan al-Imam Muslim ya fitar da hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, inda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu amal ibn adam yudha'af, alhasanatu ashru amsalha ila 700 dha'f. Dukkan wani aikin dan adam na alheri ana ninninka masa shi. Kullu amal ibn adam ay amalin amali khairin, amalin salih, duk wani aiki na ƙwarai da dan adam zai yi ana ninka masa shi. Alhasanatu ashru amsalha, za a ninka kyakkyawan aiki sau 10 irinsa, ila 700 dha'fin, har zuwa ninkin 700. Allah ce wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah yana ninninkawa ga wanda ya ga dama. Wato Allah subhanahu wataala wannan ninninkawar zuwa 700 da yake yi, yana yin sa ne bi hasabi mashi'atihi, da ganin damarsa kuma yadda ya so, gwargwadon yadda hikimarsa ta zartar. Wato ba haka abin yake sakaka ba, ba haka abin yake babu tsari ba. A Ubangiji yana yin sa ne gwargwadon mashi'arsa kuma gwargwadon hikimarsa. Ba duka wani wanda zai ciyar da, zai ɗauki dukiyarsa ya bayar zai samu wannan ba. A Ubangiji yana keɓance wanda ya ga dama da rahamarsa, domin su kansu masu ɗauka su bayar ɗin, Ai sun sha bamban a wajen imaninsu, sun sha bamban a wajen ikhlasinsu, kuma sannan abin da za su bayar ɗin ya sha bamban, na wani ya ɗara na wani. Hakanan amfanin abin da za su bayar na wani ya fi na wani, sannan inda za su bayar wani gurin ya fi buƙata akan wani gurin. Saboda haka girman amfanin da girman buƙatar da girman abin da aka ciyar da imanin shi wanda ya ciyar, wannan su suke tantance matsayin da mutum zai samu a cikin wannan ninninkawar. Saboda haka Ubangiji ce wallahu yudha'ifu, sai ce liman yasha'u. Saboda haka abin ƙarƙashin mashi'ar Allah ne, sai Allah ya tantance imanin wanda zai bayar da wani irin, da wace irin zuciya ya bayar, da wace niyya ya bayar, da wace manufa ya bayar, sannan a ina ya kai, ya kai gurin da buƙatar take, ko ku a'a kawai yayi san ganin damansa, kawai ya sanya abin ma inda bai dace ba yana sani. To duk wannan Ubangiji yana nuna, yana duba shi, sannan yana duba girman amfanin abin, sannan yana duba tsananin buƙatar. Tana yiwa ya zanto sanda zai zo da nashi an riga an gama cin kasuwar, buƙatar ta zanto babu ita, saboda ka sai lokacin da ya fito da nashi. To kaga sanda wanda zai ciyar da dukiyarsa lokacin da ake buƙata ba zai zama daidai da wanda zai ciyar da ita lokacin da buƙatar ta riga ta ja da baya ba. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya fifita waɗanda suka ciyar da dukiyarsu kafin fathu Makka, lokacin da musulunci yake da buƙatar a taimaka masa, suka fitar da dukiyarsa, wasu suka bayar da dukiyarsu duka irin sayyidina Abubakar, wasu suka raba biyu, wasu suka bayar da kaso mai yawa irin sayyidina Uthman. Kowa ya bayar da abin da zai iya bayarwa. Ubangiji subhanahu wataala ce to ba za su zama ɗaya da waɗanda sai da abubuwa suka yi laushi sannan suka zo da dukiyarsu ba. Bayan an yi fathu Makka, addini ya riga ya kama kafa, ya kama ƙasa, sannan musulmi sun samu ƙarfin da ba su taɓa samun irinsa ba. Saboda haka waɗanda za su ciyar da dukiyarsu za su samu lada. Wa kullan wa'ada Allahu al-husna, dukkaninsu Allah ya musu alkawarin aljanna. Amma na waɗannan fifikon su aljanna ya ɗara na waɗannan. To shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ce wallahu yudha'ifu liman yasha, ko kuma wallahu yudha'ifu liman yasha ana nufin Ubangiji subhanahu wataala yana ninninkawa ga wanda ya so sama da 700 din. Idan an ba mu wani 700, to Allah subhanahu wataala in ya ga dama zai bayar da fiye da haka, har ma ila adha'afin kathira, zuwa ninkin ba ninkin da yawa. Al-Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, a cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ruwaitowa daga ubangijinsa. Allah subhanahu wataala, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah kataba al-hasanati was-sayyi'ati thumma bayyana dhalika. Allah ya rubuta kyawawan ayyuka kuma ya rubuta munanan ayyuka, sannan yayi bayanin wannan. Allah subhanahu wataala ya bayyana abin da yake mai kyau, ya kuma bayyana wa dan adam abin da ba shi da kyau. Faman hamma bi hasanatin falam ya'malha katabaha Allahu lahu indahu hasanatan kamila. Wanda duk zai ci kudirin, zai ci wato zai yi aniyar aikata wani kyakkyawan aiki sannan bai samu damar aikatawa ba saboda wata larura, saboda wani uzuri, to Allah subhanahu wataala zai rubuta masa la cikakken lada, cikakken lada. To yayi niyyar aikin alkhairi sai kuma wani uzuri ya gito bai samu damar yi ba, amma ya kwana da niyyar zai yi, to Allah subhanahu wataala zai ba shi cikakken lada na wannan aikin. Fa in huwa hamma biha fa'amilaha katabaha Allahu lahu indahu ashara hasanatin ila 700 dha'fin ila ad'afin kathira. Annabi ya ce to in kuma yayi niyyar aikata, wato ya kudura aniyar aikata wani aiki mai kyau, sannan ya samu dama ya aikatar, ya aiwatar, ya zartar da wannan aiki, to Allah subhanahu wataala zai rubuta masa ladan wannan aiki riɓi 10 zuwa 700 dha'fin, zuwa ninkin 700, ila ad'afin kathira, zuwa ninkin ba ninkin. Saboda haka akan iya zarce 700 din. 700 din da Allah subhanahu wataala ya faɗa ba iya nan ta tsaya ba. Shi yasa Allah ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana ninninka ma wanda ya ga dama. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa man hamma bi sayyi'atin falam ya'malha, wanda yayi niyyar aikata mummunan abu sannan bai aikata shi ba saboda tsoron Allah, Saboda ya tuno da Allah subhanahu wataala da azabarsa, ya halarto da girmansa a zuciyarsa, sai bai aikata wannan aikin ba, katabaha Allahu indahu hasanatan kamila. To sai Allah ya bashi cikakken lada, Allah ya bashi lada cikakke saboda ya bar wani abu dan shi. Fa in huwa hamma biha fa amilaha, in kuma ya himmatu, wato yayi niyyar aikata abin, sannan kuma ya aikata, katabaha Allahu lahu sayyi'atan wahida, sai Allah ya rubuta masa laifin wato alhakin laifi guda ɗaya, wato zai rubuta masa yayi laifi guda ɗaya. Anan Ubangiji subhanahu wataala baya ninninkawa, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ya ce sayyi'atan kuma ya ce wahida, da nuna dai ɗaya ne ba za a ƙara masa ba. To wannan yana nuna yalwar rahamar Ubangiji da falalarsa da lutufinsa ga bayinsa, da yadda yake mu'amalantar su da falalarsa a koyaushe da ihsaninsa. Zaka baya riƙon su a koyaushe bi adlihi, dan inda ya riƙe su da adlu bi adlihi to ba za su samu wannan ba. Allah ce wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwa ne sannan kuma masani ne. Wato Allah subhanahu wata'ala wasi'ul fadli wal ata, yana da yalwar baiwa, yana da yalwar kyauta. Saboda haka ne ma yake ninninka ma wanda ya ga dama irin wannan ninninkawar, ya ninka masa har zuwa 700, kuma ma ya ƙara masa in ya ga dama. Saboda haka kada wani ya ji cewa kamar wannan karamcin ba zai yiwu ba, ko ya riƙa ganin cewa akwai wato zuzutawa a nan. A nan babu zuzutawa, domin abin da Allah subhanahu wataala ya yi niyyari zai aikata shi. Babu wani abin da yake girmama a gaban Allah subhanahu wataala, babu wani abu babba da za a ce wanda ya yi girma a gurin Allah subhanahu wataala. Sannan duk yadda kyauta da baiwa ta girmama ba komai bace a gurin Allah. Duk yadda kai kake ganin ta babba ce, to a gurin Allah ba komai bace. Saboda haka kada wani ya zaci cewa irin wannan kyauta da Ubangiji subhanahu wata'ala zai yi ta ga kowa da kowa. Ya ce wasi'un, mai yalwa ne, kada kai zaci cewa yalwan nan kuma kowa da kowa zai iya samunta. A'a, Allah alimun ne, ya san kuma wane ne ya cancanta, wane ne ya cancanci wannan ladan, wane ne bai cancanci shi ba. Taƙila wannan da ya yi ɗan kaɗan, zuciyarsa cike take da ikhlasi, yana neman lada a wajen Ubangiji, kuma ba shi da abin da zai yi kamar fiye da wannan. La yajiduna illa juhdahum, iya iyawarsa ya bayar. Wancan kuma watakila da ya bayar yawa, akwai abin da yake hararowa, akwai wani sakamako na kurkusa da yake sa rai. To kaga ba za su taɓa zama guri ɗaya a gurin Allah ba. Wanda ya yi dan Allah, komai ƙanƙantar abin da ya yi, sai Allah ya karɓa ya haɓaka masa shi. Wanda kuma ya yi dan wani ko dan wata manufa ta duniya ba dan Allah ba, to duk girman abin sai Allah ya rushe shi. Saboda haka wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Ya san waye cancanta, ya san wanda bai cancanta ba. Saboda haka si'atu fadlillahi subhanahu wata'ala, yalwar falalar Ubangiji subhanahu wata'ala ba ta cin karo da hikimarsa, wato ba ta saba hikimarsa. Saboda haka kowane abu duk da yalwar falalarsa to yana sa shi inda ya dace. Saboda haka wanda duk bai dace ba da hikimarsa yana hana wannan. Saboda kada a cewa tunda Allah wasi'un ne, to saboda haka cikin wannan yalwa kowa zai shiga rububinta. A'a, sai wanda ya cancanta, Allah kuma ya san wane ne ya cancanta, wane ne bai cancanta ba. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala a cikin littafinsa Tariqul Hijratayn yana magana kan wannan ayar, yake cewa hadhihi al-aya ka'annaha kat-tafsir wal bayan limiqdar al-ad'af allati yudha'ifuha lil-muqrid. Ce wannan ayar ta zo ne kamar ta zama tafsiri ne da ƙarin bayani game da wato wanda ya baya da Allah, wanda ya bawa Allah subhanahu wataala rance. A can baya Allah subhanahu wataala ce man zal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kaseera. Wane ne zai bawa Allah kyakkyawar rance, shi kuma Allah ya ninninka masa ninkin mai yawa? To wani ayar kamar tana fassara waccan ayar ne.
A faɗa maka gwargwadon yaya ninkin ba ninkin ɗin zai yi masa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo shi a sigar kwatance don ya zanto kowa a tunaninsa da ƙwaƙwalwarsa ya halarto da wannan sura, wato da wannan hoton na kwatantawar a cikin ƙwaƙwalwarsa, ya kawo wato hoton ƙwayar iri guda ɗaya da za a sa ta a cikin ƙasa, sannan ta fitar da zangarniya guda bakwai, kowace zangarniya ɗauke da ƙwaya 100. To wannan Ibn Qayyim ya ce cewa hatta ka anna al-qalba yanzuru ila hadha at-tad'if bi basiratihi, wannan ninninkawa da Allah yake yi sai ya zanto kamar gashi nan zuciya tana ganin ta da basirar zuciya. Kama tanzuru al-aynu ila hadhihi as-sanabil min al-habbati al-wahidati, kamar yadda ido yake ganin wannan ƙwayar guda ɗaya da aka sa a cikin ƙasa ta fitar da zangarniyar nan bakwai, kowace zangarniya kuma ta ɗauko abin ta ɗauki ƙwaya 100 ta zama 700. Yadda ido zai gani, to haka nan ita ma zuciya ta halarto da wannan ninninkawar da Ubangiji subhanahu wata'ala zai yi wa ladan wanda yayi dan shi. To shine mala ya ce fa yandafu ash-shahidu al-ayani ila ash-shahid al-imani al-qur'ani. Saboda mai shaida na gani da ido sai ya haɗu da wanda mai shaida na imani na alqur'ani. Wato yadda alqur'ani ya zo ya bayanin yana ninninkawa, sai Ubangiji ya kawo wani sura wanda ido kuma zai iya ganinta. Yayin da mutum zai shiga gona ya ga irin yadda shuka za ta yi yabanya, ta yi zangarniya, ta yi yabanya, ta yi kyau, zai fahimci cewa irin ɗan irin da aka zuba a ƙasa shine yayi wannan abu mai yawa har ake samun wato amfanin gona ninkin ba ninkin. To ya fahimci to yadda Allah yake ninninka wannan ƙwayar guda ɗaya da aka sa ta a mahallin da ya dace aka kula da ita, to haka nan ita ma ciyarwa ko fitar da dukiya dan Allah, ita ma haka Allah subhanahu wataala yake mata irin wannan. To wannan sai ya sa imanin mutumin da zai yi dan Allah ya ƙara ƙarfafa, domin ya samu shahidul ayani da kuma shahidul qur'ani al-imani. Ya ga mai shaida da igani da ido ta ce wannan ƙwayar da aka saka da kuma shaida ta alqur'ani, wallahu yudha'ifu liman yasha ko fa yudha'ifuhu lahu adhafan kathira. Allah ninninka masa shi, ya ninninka masa shi ninkin masu yawa. Ibn al-Qayyim ce ka duba ka ga salon larabci da Allah ya amfani da shi a nan. Sumbula ita ce zangarniya. Akwai jam'i iri biyu a larabci, akwai jam'u takthir, akwai jam'u taqlil, akwai jam'u qilla, akwai jam'u kasra, akwai jam'u qilla, jam'u takthir, jam'u qilla. Akwai jam'in da za a yi da ka ga jam'in ka san cewa wannan ana nufin abu ne mai yawa. Akwai kuma jam'in da za a yi da ka ji shi ka san abu ne kaɗan. To akwai wannan sigogin a ƙa'idar larabci. To ita sumbula jam'u takthir ɗinta shine sanabil, jam'u taqlid ɗinta shine sumbulat, shine jam'u qilla. In aka ce sanabil to ana nufin cewa zangarniyar da yawa, amma aka ce sumbulat ana nufin zangarniya ce kaɗan. Yace to ka duba ka ga a nan inda Allah subhanahu wataala ya amfani da jumu'ul kathra, aka ce sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'ati habba, sab'a sanabil. Zangarniyar sai aka kawo sanabil wacce take nuna jam'i mai yawa. Ce amma ka duba da Allah subhanahu wataala yake magana a kissar Annabi Yusuf alaihi salam, inda wannan basaraki ya ce inni ara sab'a baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijafun wa sab'a sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat. Anan sai ce sumbulatin, ba a ce sab'a sanabila ba. Yace saboda a nan ba yawan ake so a bayyana ba, nan kaɗan ɗin ake so a bayyana, amma a nan da yake yawa ake so a yi bayani sai aka ce sanabila, wanda yake nuna cewa ninninkawar a nan duk da cewa saba'a saba'a ne, da saba'a ɗin da take cikin wannan surar da saba'a ɗin da take cikin surat Yusuf duk saba'a ce, duk dai in ka tashi lissafi bakwai zaka ci, amma kuma bakwai sai sanabila ta biyo baya da take nuna yawa a cikin suratul baqara kenan wajen bayanin ciyarwa fi sabilillahi. Saba'a bakwai a cikin suratu Yusuf da ta zo a cikin mafarkin sarki sai ta zo sumbulatin, sai aka yi amfani da sumbulat wanda yake nuna karanci, wanda yake nuna jam'i amma na kaɗan, saboda a nan gurin batun ciyarwa bayarwa don Allah yawan ake so a yi bayani.
Saboda haka sai aka ka jam'u kathra. Can kuma kaɗan ɗin ake so a yi bayani, saka babu buƙatar a kawo wani mutum jam'u kathra, bakwai bakwai ɗin na ake so, ba wani abu ake so a ƙara burin ƙasawa ba ko a ƙara girmansa. Saboda haka sai aka yi amfani da sumbulat. To wanda duk yana daga cikin fasaha ta Alƙur'ani. Saboda haka ladan Ubangiji da falalarsa ga bawansa ta ninninka da'ar da yake wa Allah. Abinda muke yi wa Allah subhanahu wataala na da'a, in ya tashi saka mana yana mana sakayyar da ta ninninka abinda muke yi. Allah ya lil ladina ahsanul husna wa ziyada. Al husna af'alu tafdil ne, af'alu tafdil ne na al hasana. Ce wanda duk yayi kyakkyawan abu to yana da mafi kyau. Zaka yi kyakkyawa, ladan sai ya zama mafi kyau. So ashe kaga a Ubangiji subhanahu wataala yana mana mu'amala da falalarsa, yana yi wa bawansa mu'amala da falalarsa. Law amalahu bi adlihi, da adalcinsa kawai zai yi masa mu'amala, to da hasana ya bashi hasana ɗaya, kai bai hasana ɗaya a baka hasana ɗaya, kai sallah ɗaya a baka ladan sallah ɗaya, kai azumi ɗaya a baka ladan azumi ɗaya. Saboda duk hasana a baka ladan ka na hasana. Wannan shine iya abin da ka cancanta. Sai dai Ubangiji sai yake maka mu'amala bi fadlihi, da falalarsa, yake maka mu'amala da ihsaninsa. Ihsani shine gaba da adalci wajen kyautatawa. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Bil adli daidai wa daida, kada a tauye mutum haƙƙinsa a bashi. Ihsan kuma amma ƙara masa, a yi masa kyauta, a kyautata masa. To Ubangiji yana maka mu'amala ne bil ihsan. Saboda haka sai ninka maka ladan kowane aiki guda ɗaya bi ashri amsalihi, ninka maka shi sau 10, ya ninka maka shi har zuwa 700, ya ninka maka shi ila adhafin kathira, zuwa ninkin ba ninkin. Saboda akwai aƙalla abinda zaka samu shine 10. Aƙalla abinda zaka samu shine 10. Duk wata hasana da zaka yi, mafi ƙarancin ladan da zaka samu a ninka maka ita 10. Wannan dukkan wani aiki da ka sani mai kyau, man jaa bil hasanati falahu ashru amsalha. Shi yasa yazo a hadisi cewa in kai wa Annabi salati ɗaya, Allah zai maka 10. In kai ɗaya Allah zai maka 10. Saboda haka sai kai ta karawa, in kai biyu zai maka 20, in kai uku zai maka 30, in kai huɗu zai maka 40. Kai ta karawa iya iya din, amma dai kaga sikelin ga yadda yake. Sikelin ɗaya a makin 10 yake. Wannan dukkan wani aiki. To kuma Allah yana ƙarawa akan haka. Kace salatul fadhi, salatul jama'ati tafdulu salatul fadhi bi 7 ko bi 25 daraja. Mutum sallar jama'a, sallar jam'i tafi sallar mutum ɗaya da lada 27, a wata ruwaya da 25. To sai wasu suka zaci cewa sallar mutum shi kadai ladanta ɗaya. Sai ce in kai sallah kai kadai ladan ka ɗaya, in mun kai jam'i 27. Wannan kuskuren fahimta ne, ba haka yake nufi ba. Cewa aka yi tafdulu tana fifitar, wato duk abin da za a bashi inda shi kaɗai ya yi sallah to sai an ƙara masa 27 akan wannan. Shi ne abin da ake nufi. Saboda in ya yi sallah shi kaɗai, in yana da bi ashri amsaliha to za a ƙara masa wancan ƙarin akai. An fahimta? Wannan shi ne abin da ake nufi. Ba wai ana nufin ka ce sallah ladan ka ɗaya, babu wani abu da ladansa ɗaya. Ubangiji ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Allah yana ninka maka shi gida 10. Wallahu dhul fadli azim. Allah ma abocin falala ne, falala wacce ke mai girma. Bismillah.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah subhanahu wata'ala ce allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu dan Allah. Thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adhan, sannan ba sa bibiyar abinda suka ciyar da gori wala adhan ko cutarwa.
Lahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladan su a wajen ubangijinsu. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanuna, babu tsoro tare da su, ba sa kuma bakin ciki. Wato bayan Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci wato ninnin kalada da yake yi ga wanda ya ciyar da dukiyarsa dan Allah, to sai ya faɗi abin da ya kamata a kula da su, a kula da shi dan a samu wannan ladan ninkin ba ninkin. Akwai abin da zai hana ka samu kowane irin lada, to ka kula ka kiyaye, kakka yi abin da zai sa Ubangiji ya hana ka komai. To shine a wannan ayat ta zo suke nuna cewa duk mutumin da yake so ya samu wannan ladan ninkin ba ninkin, to ya yi ƙoƙari ya kauce ma wannan almannu wal adha, gori da kuma cutarwa. Allah ce allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, waɗanda suke ba da dukiyoyinsu dan Allah, suke ciyar da dukiyoyinsu dan Allah, thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adha, sannan ba sa bibiyar abin da suka ciyar da gori ko kuma cutarwa. Wato suna ba da dukiyoyinsu fi aujihil khairi, ta fuskokin alkhairi daban-daban. Sukan ɗauki dukiya su bayar don ainihin taimakawa gajiyayye, don taimakawa mai rauni, don taimakawa ilimi, don taimakawa al'umma gaba ɗaya. Kowane fuska ta alkhairi sukan ɗauki dukiyarsu su bayar ibtigha'a mardatillah, neman yardar Allah kawai suke yi. Sannan yayin da ya ba da dukiyarsa ba zai biyo baya kuma yana gorantawa wanda ya bawa ba, sawan ya goranta masa da zuciya, wato gorin da zai yi masa a zuciyarsa, ko kuma gorin da zai fitar da shi da bakinsa, wato a harshensa. To kamar ya riƙa ci ganin cewa shi ne ya yi masa, shi ya bashi, shi ya buɗa masa, shi ya taimaka masa, kuma har ga ganin yana bin sa bashi. Shi kai taimakon da na yi maka ina bin ka bashi, kai ka san me na yi maka a rayuwarka. Saboda haka ya riƙa gaya masa cewa ni bai kamata ni ka yi min haka ba, inda za ka tuna ni ne kaza, ni ne kaza, ni ba ni ya kamata kai wa haka ba. To kaga yana ɗaukan abin da ya yi masa wani bashi ne a wuyansa, yana jiran wata rana ya biya shi. To wannan duk yana daga cikin gorantawa da harshe, ko ya yi wani abu a aikace ko ta hanyar magana wanda zai munana ma shi wanda ya yi wa alherin, ya munana masa wanda zai lalata masa wannan ihsani da ya yi. Misali, ya riƙa nuna masa girman kai, tunda ya ga ya taimaka masa, da yana ɗan sakar masa fuska, suna ɗan yin raha, suna wasa, sai ya ga cewa ya taimaka masa yanzu ya fi ƙarfinsa, saboda haka yanzu yaron sani shi, zaka ba zai ƙara sakan masa fuska ba. To kaga wannan duk yana daga cikin gorantawa. Ko kuma a'a, ya nemi bautar da wanda ya yi wa alherin, tunda ya yi masa alheri to kawai ya mai da shi kamar bawansa, saboda haka ya kallafa masa abin da ma ba zai iya ba, ya riƙa kyararsa, ya riƙa masa faɗa, ya riƙa masa abubuwan da ya ga dama, ya mai da shi ya zama bawansa. Saboda mai? Saboda ya masa ihsani. Ya riƙa karya masa zuciya, yana gaya masa wata magana wadda ba daɗi, take kunshe da wulaƙanci da tozartawa. Wajibi ne ga wanda zai bayar dan Allah koyaushe ya riƙa halartowa da cewa mai wannan falalar kuma mai wannan ni'imar, mai bayarwar shine Allah na haƙiƙa, shine Allah. Ya riƙa kawo wannan a ransa, ya riƙa kawo wannan a zuciyarsa. Allah subhanahu wataala huwa wahdahu, huwa wahdahu almutafaddil almun'im ala alhaqiqa, shine wanda yake haƙiƙa mai bayarwar. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk cikin abin da yake bayarwa ga sahabbansa da waɗanda ma ba sahabbansa ba, wanda ma suke ma ba musulmi ba, da wanda suke ma munafikai, duk dai wanda zai kyautata masa, annabi yana kalartowa cewa shi bai bayarwa ne kawai, wato ta hannunsa abin ya biyo, amma bai bayarwa shine Allah. Yace ana alqasim wallahu almu'ti, ni raba zai, amma mai bayarwar shine Allah. Sauraka yana halarto da ubudiyarsa ga Allah subhanahu wataala hatta a cikin abin da zai ɗauka ya bayar. Dauka shi bawa ne kawai. Allah ya ce Ɗauki ka bayar ne, rabawa yake, shi kuma ya danka a hannunsa ya bayar. To mutum ya riƙa jin cewa Allah subhanahu wataala shine wannan na haƙiƙa mai ni'imtarwar, mai bayarwar, kuma har koyaushe ya riƙa tunanin cewa ladan da Ubangiji zai bashi in ya kyautata niyyarsa ninkin ba ninkin abin da shi ya bayar ne. Idan ya ba da ɗaya, Allah ya bashi 10, ya bashi zuwa ma 700, zuwa ma ninkin ba ninkin. Kaga shi ya ba da ɗaya an ninninka masa, Allah ya ninninka masa. To idan har ya zanto shi yana jin cewa Allah zai ninninka masa, to me ya rage shi da zai kalli mabukacin nan ya yi masa gori? Me yake bin sa kuma shi an yi masa alkawarin ninkin ba ninkin? To me kuma zai goranta ma wannan da cewa yana da wani abu a kansa na minna har da zai goranta masa, ko har ya cutar da shi ma da wasu maganganu ko da wasu ayyuka? To idan ya zanto almannu bis sadaqa, mutum yayi gorin ya ba ma wani sadaka ko ya taimaka ma wani, yana lalata wannan, wato yana lalata wannan sadakar, kuma abu ne da Allah ya haramta ba don komai ba saboda alminna lillahi ta'ala wahdahu. Allah shi kadai ke da minna. Yamunnuna alayka an aslamu, qul la tamunnu alayya islamakum balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman. Allah shi kadai ke da gorin da shine yake da abin da zai goranta ma wani, amma babu abin da kai zaka goranta wa dan uwanka. Saboda haka al-ihsanu kulluhu lillah, duk wata kyautatawa daga Allah ne. Saboda haka al-abdu la yamunnu bi ni'matin wa bi ni'mati llahi wa ihsanihi wa fadlihi wa huwa laysa lahu. Duk abin da yake hannunka na Allah ne, shi ya ga dama ya danka a hannunka. Shi yasa cewa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi, ku ciyar da abin da ku aka sanya ku ruko, wato ruko aka ba ku, ba naku ba ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala a wani guri cewa atuhum min malillahi alladhi atakum, ku ba su daga dukiyar nan ta Allah da ya danka a hannunku. Saboda dukkan wani wanda yake da dukiya a hannunsa, matuƙar shi musulmi ne yayi imani da Allah da ranar lahira, to ya riƙa jin cewa dukiyar da take hannunsa dukiyar Allah ce. Shi dan riko ne, dan ajiya ne, ajiya aka bashi gadin dukiyar Allah subhanahu wataala ya bashi yayi gadin ta. To saboda Allah subhanahu wataala shine mai azurtawa, shine mai azurta. Don haka abin da yake hannunsa ɗin nan ba nashi ba ne. Sannan mutum yayi gori dan ya bautar da wanda yayi wa ihsani, ya kaskantar da shi, tare da cewa bautarwa da kaskantarwa wannan babu wanda ya cancance shi sai Allah. Shi zai bautar da wanda ya ga dama, shine kowa ya wajaba ya kaskantar da kansa gaban shi. To kaga wannan wani haƙƙin Allah ne yake so shi ya dawo da shi a kansa, tare da cewa abin da zai yi amfani da shi kuma alal haƙiƙa, ko da yana jin cewa yanzu a hannunsa yake, ƙarƙashin hukuncinsa yake, a gurin Allah na Allah ne ba nashi ba ne. To saboda haka zan me zai bautar da bayin Allah da abin da Allah subhanahu wataala ya bashi ruku ya sanya shi yayi gadin sa, sai ya riƙa bautar da bayin Allah da abin da yake na Allah ne. Don haka shi musulunci abin da ya zo ya dasa a cikin zukatan ‘ya'yansa na halal, ‘ya'yansa na halal, ya zo ya dasa musu wannan a cikin zuciyarsu cewa arrizq, arziki duka na Allah ne, ya danka shi a hannun waɗanda suke da shi, yake hannunsu, amma arzikin nashi ne. Saboda babu wanda zai yi jayayya akan wannan sai wanda ya jahilci asbabun rizq, wanda ya jahilci sababban da suke sa a samu arziki na kusa ko na nesa, bai fahimci cewa dukan su kyauta ce daga Allah subhanahu wata'ala ba, kuma abu ne da babu wani wanda zai iya yin sa ba Allah ba. Idan zaka dubi ƙwayar alkama, zaka ga abubuwa da yawa su suka haɗu wajen samar da ita. Abubuwan nan kuma duk Allah ne ya halicce su. Zafin rana, ruwa, ƙasa, ruwan da Allah subhanahu wataala zai saukar, sannan iskar da za ta kaɗa, dukkan su waɗannan kuma abubuwa ne da ba a hannun ɗan adam suke ba. Ba ka da iko da ko ɗaya, ba ka da iko da ranar da take fitowa ta daki wannan shuka, ba ka da iko da ruwan da yake sauka, ba ka da iko da ƙasar da a cikinta ake sauka, ba ka da iko da iskar da take kaɗawa. Duk Allah ne mai iko wani. Kuma waɗannan abubuwa da Allah ya halitta su ne asbab ɗin da Allah ya sanya suke fitar da wannan ƙwaya ɗaya ta alkama. To kaga ashe kenan Inda za ka yi tunani dukkan wannan abin da ka mallaka ashe na Allah ne, ba naka ba ne, kai ba yinka ba ne. To wannan kenan. Haka nan in ka dubi ruwan da ɗan adam zai sha, kana da iko wajen samar da ruwa, baka da iko da wajen samar da shi, sai dai kawai kai iko wajen zuwa a isa inda yake, ka yi haƙa rijiya ko ka haƙa bohol ko menene ma ka samu wani, amma shi ruwan kansa ɗigon ruwa ɗaya ba ka iya yin sa, ba za ka iya yi ba. Ashe kaga ba ka da wani abu na arziki a hannunka, duk kowane abu da kake hannunka ko kake ganin shi na arziki na Allah subhanahu wataala, hatta kayan da kake sutura da suke saye da silin zare ɗaya da jikin taguwarka baka da iko da shi, baka da iko wajen samar da shi. Kai dai kawai Allah subhanahu wataala ya hore maka abubuwan da zaka yi amfani da su har ka kai ga samun wannan ka sa a jikinka, amma alal haƙiƙa in aka koma ko ɗaya ba naka ba ne, don na Allah ne. To haka nan komai da komai inda zaka duba zaka ga kawai Ubangiji subhanahu wataala ya buɗa maka hanyar da zaka iya sarrafa abin ne kawai ya amfane ka. Musakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Abin da ke nufi minhu ay min khalqihi, duka abin da ke sama da ƙasa Allah ya hore muku, amma duk halittarsa ce, shi ya halicci abinsa. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, duk abin da ke bayan ƙasa Allah ya halicce shi domin ku, ya halicce shi domin ku, saboda halittar Allah ce, yayi ta ne domin amfaninka. Ashe kaga babu kuma wani abin da zaka yi na goranta ma wani dan kayi masa. Sani daga cikin taskar Ubangiji ne ka ɗauka ka bashi, kuma shi ya ce ka ɗauka ka bashi. Kai ajiya daman ya baka, storekeeper ne, aka ce gashi an baka ajiya, aka ba maganar kuma ka goranta ma wani dan ka bashi daga cikin abin da mai abin ya ce a bashi. To kuma saboda kyautatawar Ubangiji da kyautata mu'amalarsa da bawansa, ya tashi ma ya ce ka yi masa, ba zai ce kawai ɗauki kuɗi na ka bashi ba, ko ɗauki abinci na ka bashi, sai ce ba ni ranci, sai ce ba ni ranci. To kaga kayanka ne amma ce kayansa ne amma ce ka bashi ranci. To wani kyautata mu'amalar Ubangiji ne ga bawansa. Man zallazi yuqridu al-hadda ma siga ta roƙo da lallashi, wane ne wannan da zai ranta wa Allah? Kuma rancen ma mai kyau, ta ina zama mai kyau? Zai bashi ninkin abin da ya bayar. To kaga babu shakka wannan shine abin da Ubangiji subhanahu wataala yake wa bayinsa. Shi kuma wannan da Ubangiji subhanahu wataala bai bashi ba, ba wani abu ba ne Ubangiji subhanahu wataala ya sanya shi wata adat ne, wata hanya ce da Ubangiji subhanahu wataala ya sanya dan shi wancan ya samu lada ta hanyarsa. Inda babu shi kuma wannan ladan da Ubangiji yake ta yinsa, ina zaka same shi? Ka fito da dukiyar kowa ka duba sai kaga cewa yana saye da abin da yafi naka, yana haye da abin da yafi naka. Kaga ba buƙatar, ba za ka iya tunkararsa ka ce gashi ba. To sai Allah ya samar maka da hanyar da zaka bi dan ya baka wancan ladan, tunda ba abin zaka daga yayi sama ba, wani zaka bawa. Sai Allah ya samar da wanda yake al-mahrum. Ubangiji ya ce bai bashi ba, ba don kuma saboda kai ka samu lada ta hanyarsa. Shi yasa ashe in ka bashi ma, inda za a yi lissafin ma yadda ya dace, kai za ka zo kana ce masa na gode da ka karɓa, kai za ka riƙa masa godiya, na gode da ka karɓa. Saboda me? Saboda kai abin da za ka samu ninkin ba ninkin ne. To amma dai shi zai gode maka, aka ce kuma ya ma gode maka ɗin. To Ubangiji subhanahu wataala dai ya sanya wannan al'adab, wannan ladubba ne domin kada wani ya riƙa yi wa wani ɗan uwansa girman kai ko jiji da kai ko nuna isa da zimmar cewa ya yi masa ko ya taimaka masa, ya bashi abin da ya bashi. Sani gaba ɗayansu suna ci ne daga arzikin Allah, waɗanda kuma za su bayar suna da ladansu a gurin Allah subhanahu wata'ala, matuƙar sun ba da dukiyarsu don Allah kuma suna sanye da wannan riga ta ladabi Da Allah subhanahu wataala ya ladabtar da su da shi, suna riƙe da alkawarin da Allah subhanahu wataala ya yi da su. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala a cikin Tariqul Hijratayn yake cewa almannu naw'ani, wato gori iri biyu ne. Yace ahaduhuma manna biqalbihi min ghairi an yusarriha bihi bi lisanihi, wanda zai yi da zuciya ba tare da ya goranta da harshensa ba, da zuciyarsa zai goranta. Mala ya ce to wannan koda ba zai bata sadakarsa ba, ba zai rushe sadakarsa ba, fa huwa yamna'uhu shuhuda minnatallahi alaihi, to amma zai hana masa shi ya riƙa halarto da kyautar da Ubangiji shi yayi masa fi ita'ihi almal. Allah ya masa wata baiwa ya bashi dukiyar, sannan bai ba ma wancan ba, kuma sannan yayi masa baiwa ta hanyar bashi gamdakatar har zai iya fitar da dukiyar, dan ba kowa yake iya wannan ba. Allah zai ba wani dukiyar ya bashi kuma tawfiki ya iya fitar da dukiyar ya bayar dan Allah, wani kuma Allah zai bashi dukiyar kuma ya riƙe hannunsa. To wannan shine bala'in, ya bashi dukiyar kuma ya riƙe hannunsa, ga dukiyar tsababa kamar ta kashe shi, amma kuma ba zai iya alheri ba ko mun kankantarsa. In ko yayi to sai ya kwana yana lissafin wani alheri ne. To kaga kai ka riƙa goranta ma wani da ka taimaka masa, ko da a zuciyarka ka riƙa jin abin a zuciyarka, ko da baka fito ka faɗa da harshe ba, to yana hana maka hararo wannan baiwar da Allah ya maka, ta ya baka dukiya bai ba ma wani ba, sannan ya baka tawfiki gamo da katar, ya zanto kana iya ɗaukar dukiyar ka yi aikin alkhairi da shi ta. To kaga wannan ma shi kansa wani ragi ne ka samu yayin da ka yi gori da zuciya, ko da sadakar bata lalace ba, ko da kyautar, ko da alherin bai lalace ba, to amma ya hana ka ka hararo wannan. Sauraka falillahi alminnatu alaihi min kulli wajh, shi bawa ya sani cewa Allah yana da ta cewa abin da zai goranta masa ta kowace fuska. Fa kaifa yashhadu qalbahu minnatan li ghairi, ta yaya kuma zuciyarsa za ta riƙa harartowa shi ne yayi mawani? Kaga kamar ya manta da cewa Allah yana yi masa, ya masa ta kowace fuska, dan me shi zai tsaya na tunanin shi ne yayi mawani? To wannan shi ne gorin da mutum zai yi da zuciyarsa, bai fito ya faɗa da baki ba. Akwai kuma wanda mutum zai faɗa ya furta da baki, wataƙila ma har ya kai shi ga yin ta'addanci da harshensa ga mutumin da ya kyautatawa, ya nuna masa cewa shi ne ya yi shi, wa annahu aujaba alaihi haqqan, kuma ya wajabta masa wani haƙƙi da dole ya tsaya ya masa godiya a kansa. Nuna masa na ɗaure ka da wata falalata da wata ni'imata, saboda haka kana ƙarƙashi na, dole ka gode min. Cewa ya ƙoro ama a'taituka kaza wa kaza, in magana ta tashi ya riƙa cewa ban baka kaza da kaza ba, ban yi maka kaza da kaza ba, yayi ta kira idan ya masa irin alheran da ya masa, na yi maka kaza, na yi maka kaza, na yi maka kaza, na yi maka kaza. Yace to wannan gorantawa ne da harshe. Sufyanu Thauri yake cewa gorantawa da harshe, ya riƙa cewa a'taituka wa a'taituka fama shakarta, na baka fa na baka na baka, baka taba godewa ba. Ce tunda nake maka alheri baka taba ce min ka gode ba ko sau ɗaya. Ce wannan gorantawa ne. Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam yake cewa mahaifinsa Zaid ibn Aslam, Zaid ibn Aslam tabi'i ne kuma bararren bawan Abdullahi dan Umar. Ya taso a gidan Abdullahi dan Umar, ya samu karantarwa ta annabci ta wannan hanyar. Zaid ibn Aslam yake cewa, Abdurrahman yake cewa mahaifinsa Zaid ibn Aslam yana cewa idza a'taita rajulan shay'an wa ra'aita anna salamaka yuthqilu alayhi fakuffa salamaka anhu. In ka ma wani mutum alheri sai kaga duk sanda kuka haɗu in kai masa sallama yana jin nauyinka, to in ka gan shi ka kakkauce, kakkai masa sallamar, saboda kakka sa masa wannan damuwar.
Gashi dai kai masa ba wani abu zaka ce ba, amma in ku kana gaisawa dai ya ji wani iri ya taku shi. In ka fahimci haka, to duk sanda kai shi ka kauce masa. Suna cewa idza sana'tum sani'atan fansauha fansuha, wa idza usdiya ilaykum sani'atan fala tansawha. Idan an muku, idan kun yi alheri to ku manta kun yi. Duk sanda kuka yi alheri to ku riƙa mantawa ma kun yi. Idan kuma an muku alheri to kada ku manta. Shi yasa wani mai hikima yake cewa inna imra'an asda ilayya sani'atan wa dhakkaraniha marratan la bakhilu. Duk mutumin da zai mun alheri wata rana ya riƙa tuna min abin da ya mun, to wannan babban marwaci ne. Ya ishi marwaci. Sauraka rowa ce da zaka tuna wa mutum wani alheri da kai masa. Suna cewa sinuwa ne duk ɗaya, man manaha sa'ilahu wa manna, wa man mana'a na'ilahu wa dhanna. Ce duk ɗaya da wanda zai bawa mai roƙonsa ya masa gori, da wanda zai hana mai roƙonsa ya masa ruwa, duk ɗaya. Da wanda zai hana zai bayar amma kuma zai biyo da gori bayan ya bayar, da kuma wanda zai hana, duk ɗaya. Ma'ana rowar da bayarwar tare da gori duk ɗaya take. Ubangiji subhanahu wata'ala ya hana bayansa su goranta ma wani, sai dai shi ya goranta musu, domin gori a cikin a tattare da bayi sifa ce da take gurɓata aiki, take lalata shi, sifa ce da za ta jawo mutum abun kunya. Amma a gurin Allah subhanahu wata'ala tunatarwa ce, tunatar da kai ni'imarsa, kakka bijire masa, domin kai ne kake zaka amfana da biyayya gare shi. In kai biyayya da gare shi to abin da kake yi kuma zaka tarar da shi can gaba. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala shine wanda yake ni'imta bayinsa da basu fi nafsil amri. Su dai bayi kawai tsani ne, tsani ne da Ubangiji subhanahu wataala ta hanyar su yakan isar da falalarsa zuwa ga bawansa. Amma huwal mun'imu li'ibadihi, shine mai ni'imtarwa, shine mai ni'imtarwa na haƙiƙa. Saboda haka wannan aya ladabi ne Ubangiji subhanahu wataala yake yi wa waɗanda za su ɗauki dukiyarsu su bayar har su samu wancan kyakkyawan sakamako, to su yi ƙoƙari su kiyaye zuciyarsu da harshensu daga abin da zai lalata musu aikinsu. A bayanin bai ƙare ba, lokaci ya yi, insha Allah a sati na gaba za mu ci gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad